الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء إمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
وقدم وفد عبد قيس عليه صلى الله عليه وسلم.
Wato bayan Banu Amir da suka zo wajen Annabi, wayanda suka sake zuwa bayansu su ne jama'ar Abduqaisin. Abduqaisin.
وهي قبيلة كبيرة.
Eh, Allah ya ƙara musu daraja da girma. Ya ce ita wannan ƙabila ce mai girma wanda suke zaune a garin Bahrain.
يسكنون فلما قدموا عليه صلى الله عليه وسلم.
Sadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je gare su, sai ya ce: Suwaye waɗannan mutanen?
نعم، قال: ممن القوم؟
Waɗannan kuma suwaye?
قالوا: من ربيعة.
Sai suka ce: Ai suna daga ƙabilar Banu Rabi'ata.
نعم، قال:
Sai Annabi sallama ya ce da su: Maraba da waɗannan ayari.
مرحبا بالوفد. غير خزايا.
Wala nadimina, wato ba za su taɓe ba, ba za su taɓa nadama a rayuwa ba, domin sun zo gurin da ba a talauci a gurin, sun zo gurin da ba a dakace.
فقالوا: يا رسول
Sai suka ce: Ya ma'aikin Allah,
إن بيننا وبينك الحي
Min kuffari Mudara, ai tsakaninmu da kai akwai wata ƙabila, unguwa ta ƙabilar Banu Mudari, ya Rasulullahi, su sukan hana mu zuwa koyaushe wajenka. Kaga da sun taɓa zuwa kenan, to kuma zuwa ne na biyu shi wannan zuwan nasu. So da haka zuwa ne na biyu sun zo suka ce abin da yake hana mu zuwa mutanen kafiran Banu Mudara.
وإنا لا نصل إليك.
Shi yasa za ka ga ba ma iya zuwa wajen ka ya Rasulullahi sai ko a watanni masu alfarma, Zulqa'da, Zulhijja, Muharram ko kuma watan Rajab. To shine zaka ga mun dan samu, saboda sun san ba yaƙi a wannan lokutan, to shine mukan samu mu zo, amma ba da haka ba za su bar mu mu wuce ba.
فأمرنا بأمر.
To muna roƙonka ka umarce mu bi amrin fasl, da wani lamari da zami wanda zai rabe wannan firgicin ko tsoro tsakaninmu da su.
نعم. نأخذ به.
Sai mu je mu riƙe wannan abun, ko da ba mu zo ba mu ci gaba da janjanin abun.
نعم، ونأمر به من وراء.
Waɗanda suke daga baya ba su samu zuwa ba, mu je mu isan musu ga saƙonka gare mu.
نعم، وندخل به الجنة.
Kuma in mun riƙe wannan abun za mu je aljanna.
نعم، قال عليه الصلاة والسلام:
To Annabi sallama yana jin haka sai ya ce da su,
آمركم بأربع.
Sallallahu alaihi wasallama, kaga bai ce musu lallai ku bar wa'annan mutanen ku taho ko za a kashe ku ba, sai tattalin al'ummarsa da jin kai, saboda ba su da ƙarfin da za su iya tunkarar su. Tunda ku ba su da ƙarfin, to su zauna a inda suke, kuma duk abin da ake nema za su samu. Me ake nema? I'tiqadi, ƙuduri kyakkyawa a cikin zuciya. Ko da ga ka ga abu, in ba ka da kyakkyawan ƙuduri a cikinsa ba za ka samu amfaninsa ba, amma kana nesa da shi, in kana da kyakkyawan ƙuduri da abin, sai ka ga abin ya riske ka. Kamar abin da muka faɗa na kisan bawan Allah nan da bai je aikin haji ba, kyakkyawan ƙudurinsa shi ya sanya Allah ya karɓi aikin hajin nasu ma. Saboda haka ba sai ka zo kusa ba, ba sai ka zo kusa ba, a inda kake a nan Allah zai ma komai bisa zuciyarka. Saboda haka manzo Allah da ya kalle su dan ya tattalin jama'arsa sai ce to ga abin da zan ba ku, ga abubuwa guda huɗu, ku kiyaye su.
وأنهاكم.
Sannan kuma kar ku sake ku yi abu guda huɗu, to kwa zauna lafiya kuma za mu haɗu da kuwa aljanna.
آمركم بالإيمان بالله.
Manzo sallama ya ce to abu na farko dai ina umarta ku da imani da Allah na gaske.
نعم.
Kada dan sun hana ku zuwa kuma ku mance da abin da yake gaban ku na addini, ku ce ai tunda ba ku da ƙarfi ba ku iya yin komai ba. A'a, abin ya dawwama a zuciyarku, ku yi imani da Allah shi kadai.
أتدرون ما الإيمان؟
Kun san abin da nake nufi imanin nan da Allah da za ku yi? Baraka ce.
لا إله إلا الله محمدا رسول
Shine ku yi shaida babu abin bautawa da gaskiya sai ma Allah subhanahu wataala, ko manzon Allah shine annabin Allah. Ku kudirce wannan a zuciyarku, ku kudirce wannan a zuciyarku.
وإقام الصلاة.
To kaji nan fa an dawo arkanul islami, amma manzo Allah sai ya mutsike musu shi ya mai da shi arkanul imani. Kawai ku riƙe waɗannan abubuwan guda biyar ku sami imani, imani da Allah madaukakin sarki, imani da manzon Allah, sannan ku kiyaye min sallah, ku kiyaye min sallah in kuna so mu zauna da ku lafiya.
وإيتاء الزكاة.
Sannan ku ba da zakka.
وصوم رمضان.
Ku tsaya ku yi azumin watan Ramalana.
أن تعطوا من المغنم الخمس.
Khumsu, duk sanda aka yi ganima ta wani abu ta same ku, ko ta noma ko ta wani abu, to a fitar da biyar a ba da khumsi.
نعم. وأنهى
Wayannan abubuwan guda huɗu nake so ku riƙe min, inji annabi.
نعم.
Sannan na hane ku daga abubuwa guda huɗu, ku nisatance su.
الدباع.
Anid dubai, daga ainihin giya.
نعم. والختم.
Wal hantami, hantami da kuma giyar da yake an rarake abin ɗin dabino, sai wa jikin dabino aka zuba ta a ciki, shine hantamu.
نعم. والنقير.
Da wadda aka yi ta da busasshen dabino.
نعم.
Wal mazaffati, da wadda ake wa fenti, wake ake sa mata kalun a jiki.
نعم. فاحفظوهن.
Ku kiyaye wayannan abubuwa, ba ruwanku da shan giya.
نعم.
Ka a sha sholisho, ka a sha wiwi, ka a sha kaza, ba ruwanku da wannan.
وادعوا إليهن من وراءكم.
Wanda in kuka je, to duk jama'a ku ba su labari ga abin da na umarta, ga abin da na hana.
نعم. وإنما نهاهم عن هذه الأربع.
Annabi sallama fa ya hana su waɗannan abubuwan guda huɗu ne.
أي عن الانتباه بها.
Kada su sake su yi amfani da su, su zo su dinga amfanuwa da wannan abu.
نعم. لأنه يسرع إليها الإسكار.
Domin wato kwarmato da tambele zai afku idan an yi amfani da waɗannan giya.
نعم. والدباع القرع.
Duba'u alqara'u.
والحنتم.
Hantamu.
نوع من الجرير.
Wato wani abu ne daga jarir.
والنكير.
Naqiru.
أصل النخلة.
Wato tsan abin asalin na zarbar dabino, ganyayyakin wanda yake an tace ta.
المنقور. والمزفت.
Muzaffatu kuwa Almutla, wadda aka shafe ta da kalu, shine wannan abin ganyen.
المطلى بالزفة. نعم. قال القرطبي.
Al-imam al-Qurtubi, Allah ya kare da gare shi, yake cewa Wasu malaman suka ce
قيل. إن أول الأربعة المأمور بها.
Cewa waɗannan abubuwan guda huɗu da annabi ya yi umarni da su, imani da Allah da manzan Allah, tsaye da sallah, ba da zakka, da kuma wato ainihin azumin watan Ramalana.
إقام الصلاة. وإنما ذكرت الشهادتين.
Wato an ambaci shaidan nan guda biyu, shahadatu Allah ilaha illallah wa shahadatu anna Muhammadur rasulullah.
نعم. تبركا.
Yawwa, dan neman albarka ne.
نعم. لأن
Domin cewa la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, yin furuci da kalmar shahada guda biyu.
كلمتي الشهادة. نعم. وقدم عليه صلى الله عليه وسلم وقد بنى حنيفة.
A Banu Hanifa ko to kafin Banu Hanifa, su waɗannan mutane na Abdulkaisin da suka zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a waɗanda suka zo masa na farko mutum 14 ne, sun zo kuma akan doki da ababen hawansu, suka tambayi manzo Allah dangane da imani da kuma abubuwan da za su riƙa sha. A tare da su akwai wanda ake cewa Ashajju, shine babba a cikin su. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa da su, lallai Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya ku mutanen Banu Abdulqais kuna da waɗansu ɗabi'o'i guda biyu, Allah subhanahu wata'ala yana son wannan ɗabi'ar ta ku, je ku ɗore a kanta. Na farko, kuna da haƙuri da juriya, kuna da haƙuri, kuna da juriya a cikin lamari, to Allah yana son wannan. Sai kuma anat, kuna da ɗabi'o'i wanda kuke yi abu a sannu sannu, kuna bin lamarin ku sannu sannu, to Allah yana son wannan ɗabi'a ta ku. Lallai ku yi iya ƙoƙarin ku ga kun ɗore akan wannan ɗabi'a, haƙuri da juriya da kuma bin lamura sannu sannu, bin lamura sannu sannu. Haka kuma ana zaune tare da Annabi sallallahu alaihi yake gaya wa sahabbansa wata rana, yanzu nan waɗansu mutane za su ɓullo daga wajen ku, dan sai da Annabi ya ba da bishara gare su, ya ce duk wanda za su ɓullo daga gabas, to waɗannan mutanen sun fi su a wurin Allah. Sai na Umar ya ce to waɗannan ko waɗannan mutane ne ya kamata in gano su. Sai na Umar shi ya fara tafiya ya je ya tarbo waɗannan mutanen, su waɗannan mutum 14 su ne wanda ya kawo su, ya zo da su gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce to Annabi sallama ya faɗa wanda duk suka bullo daga wannan gabas ɗin gari, to su ne mafiya darajar bayi a gurin Allah, shi yasa ni kuma na fito tarbaku, shine dalilin fitowa ta zuwa ga tarbaku. To wannan shine zuwan su na biyu da suka yi, wanda akwai zuwa na farko Da suka fara zuwa suka musulunta a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa manzo Allah sallama ma da suka zo ya ce, ya na ga duk jikinku ya canja, ya na ga kamanninku sun canja? Suka ce, ya Rasulullahi, ai wani babban lamari ne da yake faruwa tsakaninmu da kai, rashin ganinka, domin kabilar Banu Mudara ce take hana mu zo inda kake in ba lokutan da ya zamanto na watanni masu alfarma ba. Shine dalilin da yasa ba za mu iya shine muke samun dama mu zo wajenka, amma in bacin haka, ya Rasulullahi, ba za mu iya zuwa wajenka ba, kashe mu za su. Amma soyayyarka da tunaninka shi yake ramar da jikunanmu. Ashe soyayya tana sa mutum rama, soyayya tana sa mutum damuwa. Kuma bayan sallar Juma'a da aka yi a Madinan manzo Allah, to Banu Abdulqaisin su ne na biyu a duniya da suka yin sallar Juma'a, domin sanda suka zo zuwansu na farko wajen manzo Allah an yi Juma'a da su. To suna komawa garinsu sai suka kafa masallaci bijuwa'il Bahrain, a jabda wato wannan gari nasu na Bahrain, suka kafa masallacin Juma'a, aka fara yin sallar Juma'a a ciki, kamar yadda za a ga Fathul Bari, Ibn Hajar al-Asqalani shi ma ya kawo wannan kissar tasu. Allah ya ba mu albarkar su. To daga baya kuma duka dai Allah ya karɓi imanin su, ya karɓi musuluncin su da jama'ar garin da mafi yawan su.
وقدم عليه صلى الله عليه وسلم وفد بني حنيفة.
Haka nan kuma bayan Abduqais sai Banu Hanifata, wasu daga cikin manya-manyan ƙabilu na ainihin Larabawa, su ma sai suka zo suka musulunta a wajen manzan Allah, sai ya kawo manzan Allah ziyara kuma, wato su ne jama'an nan ta wato Musailamatul Kazzabi.
نعم. مسيلمة الكذاب.
A tare da waɗannan jama'ar fa har da Musailamatul Kazzabi tare suka zo da shi da niyyar za a yi jinjina ko a ƙara karɓar alheri ga manzan Allah, wanda dama mun faɗa shi Musailamatul Kazzab a oke Abdullahi bin Salul ne, wanda shi sanda manzan Allah ya je Madina lokacin ne ake shirin za a naɗa shi sarki a Madina. So da haka ana shirin naɗa shi sai ga Annabi ya sauka. To shi kenan sai aka manta da shi. To shine dalilin kiyayyarsa da gabansa ga Annabi, ma'ana manzo Allah ya zo ya danne shi, shi kenan sai kiyayya. Maimakon ya zama babban mutum da zai nuna jinjinarsa ga Annabi, Annabi ya bashi duk abin da yake nema, to amma ina, sai hassada ta shiga cikin zuciyarsa. Shikenan sai ya koma kuma yana gaba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine Ubay bin Salul, shine ra'asul munafiqina. To shi kuma wannan wato ra'asul kazzabina, shugaban makaryata na duniya, to shine Musailamatul Kazzabi. Musailamatul Kazzabi hawala kaunuhu sharikun lahu fil amri mahdaka mashriqi, yadda Maulana Shehu Ibrahim yake faɗa a diwaninsa. Sarkin makaryatan duniya shine Musailamatul Kazzabi, wanda yayi gogayyan matsayi da Annabi. Annabi annabi ne, shi ma ba annabi ne. Ane wa manzo Allah wahayi, shi ma ane masa wahayi. Shi ma yana da mu'jiza, manzo Allah yana da mu'jiza, shi ma yana da mu'jiza. Haka ya dinga wa manzo Allah wa'annan abubuwa, har daga ƙarshe dai Annabi ya masa mummuna addu'a. To Allah ya kare mu. To wannan jama'ar Musailamatul Kazzabi su ne suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma suka zo tare da shi Musailama, tare da shi suka to gurin Annabi.
فأتوا به إلى رسول
Kaji ba, suka to da Musailamatul Kazzab zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama.
يستر بالثياب.
Suka sauka a gidan wata mace daga cikin mutanen Madina wadda take unguwar Banu Najjar. Da suka zo da shi sai suka riƙa ɓoye shi a baya, suna ɓoye shi a bayansu, wai kada ma ya fito a gan shi ɓalu-ɓalu, a ce kamar shi ya zo ya yi wa manzo Allah cappa, kamar shi. Ka ji fa nau'in girman kai. Eh, kamar shi a gan shi gurin manzo Allah, ai ya gama ci baya. A ai ko wajibi ya ci baya ya shiga wuta, wajibi ya ci baya domin wuta za shi.
ورسول الله صلى الله عليه وسلم جالس.
A lokacin manzo Allah yana zaune tare da sahabbansa.
في يده عسيب من سعف.
Sa'afin annakhali. Manzo Allah yana zaune a cikin sahabbansa da sandarsa wadda yake an wato feraye ta, an sassake ta, ta zarbar dabino.
نعم. فلما انتهى إلى رسول الله صلى الله
Da suka ƙaraso wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama,
وهم يسترونه بالثياب.
Wasu suna ɓoye, suna irin ɓaɓɓoye Musailama daga baya, wanda kada ya fito ƙwalo-ƙwalo a dinga ganin sa. Ma'ana irin a ce mutum ya shiga cikin yama, an shiga cikin yama an ɓuya, ba za a gane shi ba.
نعم. كلمه.
Sai yake musu magana.
وسأله أن يجعل له الأمر من بعده.
To da Musailama ya zo gaban Annabi, ya ji maganganun manzo Allah, ya ji irin taɗin da aka yi da Annabi, ya ce yana da magana, yana da magana. Annabi ya ce, to me zancen ka? Sai ce, to ni a babban buƙata ta, idan ka gama annabta, to ni ne zan dora. Eh, ina so ka yadda ni zan dora in ka gama. Wannan ita ce abin da muke nema mu da jama'anmu.
فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzo Allah sallama tuni tun daga mala'ul a'la an bashi labarin Musailamatul Kazzabi. Sai manzo sallama ya ce da shi:
لو سألتني عن هذا العسيب الذي في يدي ما آتيتك.
Ai ba annabta ba, ba wai in dora ka shugaba ko jagora a cikin al'umma ba, a'a, kaga sandan nan ta hannuna, da zaka ce in baka, wallahi baka cancanci in baka ita ba. Ka ku ai tsiyar ta kai tsiya. Yadda Annabi yake da kyauta, yake da alheri, ya ce kai baka cancanci kyautarsa ba, ai tsiya ta tabbata. Sai ce da zai tambaye ni wannan sandar ta hannuna, da ban bashi ita ba.
ثم انصرفوا.
To wannan ne yasa ce, to me amfani? Tashi, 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 mu tafi, tashi a tafi. Sai ya tashi, suka fita tare da jama'arsa.
نعم، فلما قدموا اليمامة ارتدوا.
To suna zuwa Yamama, ya ce, to me amfanin zuwan da muka mun je wa musamman da yake so, me amfanin musulunci? Sai suka watsar, suka koma kuma murtaddina, sai suka yi ridda gaba ɗaya.
وتنبأ.
Shi Musailama daga nan sai ce, kai, duk fa abin da ake masa nima a nemo. Shikenan shi ma ya zama annabi. Daga tawowarsa daga gurin manzo Allah, sai annabta shi ma ya ce ta same shi. Yana dawowa kuma sai tsiya ta same shi. Da ya je da niyyar kamar za a samu wani abu, to da yake ba da itiqadi ya je ba, dama wani abu ya kai shi, ba Allah ne ya kai shi ba, shi yasa sai ya dawo da hasara. Amma banda haka, wa zai ji zancen Annabi bai imani ba? Wa zai ji zancen manzo Allah bai samu nutsuwa a zuciyarsa ba? Wa zai ji zancen Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ƙara taraki ba? Amma shi gashi fuska da fuska ya hada da Annabi, amma tsiya ta same shi. Fuska da fuska sun hada da manzo Allah, amma yana cikin tsiya, kuma tsiyar ta wanzu a wajensa. Eh, shi yasa manzo sallama yake cewa ina da masoya za su bayyana a ƙarshen rayuwa, za su bayyana a ƙarshen rayuwa, in ji Annabi. Ya ce ɗayansu wallahi zai so ya ganni gani ɗaya, ya ba da uwarsa da ubansa, ya ba da ‘ya'yansa da matansa, ya ba da duk abin da ya mallaka saboda gani da zai mun so ɗaya, in ji manzan Allah. Ya ce to waɗannan su ne masoyana. Gashi yanzu wani zuwa ya ga annabin har ya faɗi magana, ya nemi wani abu kuma ya tashi a tsiyace. Ga kuma Annabi yana ba da labarin wanda bai gan shi ba zai iya sacrifice, zai iya sallamar da komai nasa kan ya ga manzon Allah su ɗaya. Ba sai kai addu'a Allah ya sa kana ciki ba? Eh, kada ya zama na ƙarya kake da awar da kake san Annabi, in an taɓa wani abu naka a cikin lamarin manzon Allah kuma ba za ka iya ba, ba za ka iya juriya ba. A'a, nutsu a cikin manzon Allah, ka ƙoƙari ka samu wancan yaban da Annabi yake faɗa, wanda in ka gan shi ganinsa sau ɗaya da za ka yi ko a mafarki ko ido biyu, to za ka iya sarrafa da dukiyarka gaba ɗaya ta abin da ka mallaka kan ka ga manzo Allah sau ɗaya a rayuwarka. To shi gashi ya je ya ga annabin kuma ya tsiyaci. Saboda ka itikadi ake so. Wani in za a sauke Buhari da Muslim ba zai ƙara ganin martaba Annabi ba, ko me za a yi ba zai ƙara gani ba. Iya abin da ya sani kenan na manzo Allah, a nan ya tsaya a baki. Kai ku arba'una hadisan ma baka haddace ba, amma kamar ka mutu saboda Annabi. Haka yake, imani ne da itikadi a cikin zuciya. Kaga shi abin da ya kudirce gashi bai samu ba, sai ya koma da hasara. Wanda ku ya kudirce da kyakkyawan manufa, Najashi bai ga Annabi ba, mun karanta, bai gani ba, itikadi yayi akan Annabi har sai da Annabi ya masa sallah. Shi ko wannan manzo Allah ne ma da yayi mummunan itikadi ya rada masa suna Musailamatul Kazzabi, haka Annabi ya canja masa. To a lokacin sai ya da'awar annabta.
وقال إني أشركت في الأمر معه.
Ya ce to ai na yi tarayya da shi, wahayi ake masa, ni ma wahayi ake mun.
نعم. ثم جعل
Ja'us saja'ati, shi ma sai yake yin irin saja'in da manzo Allah yake zuwa da shi. Menene ma'anar saja'i? Ka kawo ƙarshen aya irin wannan ƙarshen aya sai zama duk irin ta ce a ƙarshe. Duk abin da ke cikin wannan ayar to shine a cikin wannan ayar, kamar wadduha wal shamsu wadduhaha wal qamari iza talaha wan nahari iza jallaha. Kaga ha ha Duk yana karewa. To ga ayoyin nan da yawa a cikin Alkur'ani suna da irin wannan.
نعم.
To shi ake kira saja'i.
نعم. ولما سمع أن النبي صلى الله عليه وسلم مج في بئر.
Wai sai ce a yau ba an sauka masa da inna atainakal kausar ba, fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Kaga ai dai r r ce a ƙarshe. Shi ma yana zuwa sai ce a wani ma an sauka inna atainakal jawahir fasalli li rabbika wahajir inna mubghidaka larajulun fajir. Wannan wai gogayya yake da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wai inna autarwa ya ce inna atainakal jamahir fa khudh li nafsika wa badir wa zar an tarus aw takasir. Ita shi da ke masa ma nau'i kala kala, ba ma iri guda ba. Eh kai inna daina kal kausar fasalli li rabbika wa badir wa fil layali wa gadir. Wai inna daina ka ce shi ma aka saukan masa yadda aka saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine Musailama.
ولما سمع أن
Har yana daga abin da yake mu'jiza da shi, ya samu kwai sai ya sa a cikin wata kwalba mai ƙaramin baki, sai ya ajiye. Duk wanda ya sai ce wa isa ya sa kwai a cikin wannan abar. To sai aka gane ashe shi idan ka busar ka bare bawon ka ajiye shi ya bushe, ka sa masa wani abu kalun ka ajiye a bakin kwalba, to da kansa zai yi talau-talau, kwan zai narke ya yi talau-talau, ba zai tsiyaye ba, amma zai zamo kamar danko-danko, sai ya shige ciki. To in ka danna shi zai shiga cikin kwalba, to in ya shiga kuma shikenan zai bushe, sai ya tsaya a yadda yake. Sai ce to ya isa ya sa kwai a cikin kwalba ba tare da ta fashe ba, irin kwalba mai ƙaramin baki. Ashe kalun ya sa mutane wa ita ce mu'jizar tasa. Eh, ga kwai a cikin kwalba kuma kwan bai fashe ba. Haka ya taiwa mutane wannan. Allah ya kare mu. Shi yasa malam ka kiyaye hassada. Eh, duk mai hassada baya karewa lafiya. Kaga shi abin da ya janyo shi hassada ce, ya za a yi a ce an fi shi a cikin mutanensa. To sai me in an fi ka? Kai ma ba ka fi wani ba? Kai ma ai ka fi wani.
نعم. ولما سمع أن النبي صلى الله عليه وسلم مج في بئر ماؤها.
Ya ji an ce manzo Allah sallama ya yi tofi a wata rijiya, sai ruwan rijiyar ya taso.
نعم.
An zo ana fama yadda za a sha ruwa a Madina, ruwan ya gagara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zuwa aka ce masa ai ga matsalar da ake fama, sai ya ɗauki miyansa mai albarka sai ya addu'a sai ya tofa. Kawai fafaran nuru fafaran ma'u, sai ruwan ya taso har sama, kuma sai ya canja daga ruwan dartsi ya koma ruwan daɗi. Tunda Madina ruwa ne mai dartsi, amma manzo Allah yana yin tofi sai ruwan ya yo sama kuma ya zama mai daɗi. Sai Musailama ya ji labari, kai abokinka wanda aka ba ku tare shi fa ga abin da yi. Sai ya ce me?
ودخل في عين علي كرم الله وجهه وكان أرمدا.
Yana jin an faɗa haka ya ce ai ga abin da manzo Allah ya, kuma manzo Allah sallama ya tofi a idanun Sayyidina Ali, sai idan ya buɗe.
نعم.
Sai idan ya buɗe nan take Sayyidina Ali ya samu sauƙi.
نعم. فدخل اللعين في بئر فعار ماؤها.
Shikenan sai ce oh yo dan wannan abubuwan guda biyu dai ai shi yafi komai sauƙi, mu ma mai irin sa. Yana zuwa sai ya tofi a cikin wata rijiya, yo ba sai ruwan yayi ƙasa ba, sai ruwa yayi ƙasa, ruwa ya koma ma ba zai iya shawuwa ba, ruwa ya munana koma ba zai taɓa shawuwa ba.
نعم. وفي عين بصير فعمي.
Sai ya ce a kawo wanda bai da lafiyar ido, aka ce a ga wani nan ma yana ɗan fama, yana tofi sai idan ya makance gaba ɗaya, sai idan ya daina gani.
نعم. ومسح بيده درع شاة حلوب.
Allahu akbar.
فارتفع.
Aka ce ai ga manzo Allah yana shafar hantsar akuya sai nonon ya bubbulo kamar robar balo. Kayan kana hura ta zaka tana kumbura. Yace to da annabi ya kai hannu sai nonon ya cika, sai manzo Allah ya tatsa sai an cika ƙwarya. Ce to kai ma yaya? Zai ce kawo dan akuya. Ana kawowa yana tabawa sai nonon ya kafe, sai ta koma kamar budurwa akuya, ba a taba barbarar ta ba ma.
فارتفع ذرها ويبس ذرعها.
Shikenan sai nonon ya tsumbure ya matse, kai wa ka taɓa cewa bunsuru ya bi ta ba.
نعم. ثم إن اللعين وضع على قومه الصلاة.
To shi Musailama din sai ce to shi abin da ma zai yi, annabi ya kawo wahala ya kawo kunci, daga yau wanda duk ya imani da shi ya daina sallah. Ya daina sallah. Manzo Allah ya zo da sallah, shi ya ce kar a yi sallah.
وأحل لهم الخمر والزنا.
Ya ce kuma duk wanda yake son ya sha giya sai sha abarsa.
Ba Annabi sallama ya hana wala taqrabu zina innahu kana fahishatan ba? Ku je ku taba ku. Duk abin da manzo Allah ya hana ya ce shi kuma ya halatta. To kaga kai ma yanzu in kana cewa ba sai an yi sallah ba, kana da wani abu, to ka sani gaba ce da annabi aka kulla maka. Wanda ya tsananin gaba ga annabi da wannan sigar ya zo, to kai ma yanzu an fa baka wannan tsarin, to an baka wancan tsarin ne. Ko kuma shan giya, cewa mutum yana ganin da giya da ruwa ai duk ɗaya ne, ai duk ruwa ne. In Allah ya ga dama ba sai kai sha giyar ba kai maye ba, kuma in Allah ya nufa ba sai ka sha ruwan kai maye ba, saboda haka duk ɗaya ne. To ka tabbata tsarin Musailama mutum ya koma. Haka nan mutum ya dinga neman mata, yana ɓanna da 'ya'yan mutane, yana jin daɗi, to ya tabbata tsarin Musailamatul Kazzaba aka zo masa da shi, tsarin Musailama aka zo masa da shi. Allah ya kare mu.
وهو مع ذلك يشهد لرسول الله صلى الله عليه وسلم أنه نبي.
Tare da haka yana faɗa fa mutanensa fa annabin Allah fa annabi ne fa shi ma kuma wai annabi ne. Annabi annabi ne, baya ƙaryata annabta annabi, amma fa shi ma annabi ne. Kaga ya hasada ce.
فقد كان كتب
Domin ai ya taɓa rubuta wa manzo Allah wasiƙa ma ga abin da ya ce da annabi.
من مسيلمة.
Daga Musailama manzo na Allah wai.
رسول الله. إلى محمد رسول الله.
Zuwa annabin Allah, shi ma manzan Allah. Kaga annabawa biyu kenan.
أما بعد.
To bayan wannan maganar da na gaya maka,
فإني قد أشركت معك.
Ashraktu ma aka fil amri ko ushriktu, ni ma an haɗa ni tare da kai cikin wannan lamari. Kana da naka ɓangaren da kake annabtarka, ni ma da nawa ɓangaren da aka bani annabta.
إن لنا نصف الأمر.
Muna da daidai wa daida, wato ainihin daidai shaya muke da ita. 50 by 50 ake. 50 50, kana da 50, ina da 50.
ولقريش نصف.
Amri, ƙwarai shawa an ba su rabi, mu ma Banu Hanifa an ba mu rabi. Kai annabin su ne, ni ma annabin jama'a ta ne. Ba karebin da mu anallahi.
فقدم عليه صلى الله عليه وسلم رسوله بهذا الكتاب.
Dan aiken Musailama ya kawa manzo Allah wannan wasiƙa. Kai annabi ya ga ya annabi sallallahu alaihi an sha gwagwarmaya. An sha gwagwarmaya. Sai ga dan aiken Musailama ya zo har wajen manzo Allah da wannan wasiƙa. Irin fa yadda annabi yake rubuta takarda ya aika da ita, shi ma haka wani makiyinsa ya rubuto ya ka masa. Shi ma haka ya rubuto ya ka masa. Yadda yake rubutawa ya kai wa sarakunan duniya, to shi ma ga wani daga jikinsa ya fito barayi wa manzon Allah irin abin da yake don nuna kaskantawa ga lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ana kawo masa wannan wasiƙa, manzon Allah ya duba ya gani daga Musailama manzon Allah zuwa ga Annabi Muhammadu manzon Allah. To ka sani lamarin nan fa biyu ne, ka riƙe naka na riƙe nawa, an raba biyu daidai, kai an baka ɓangaren Qurayshawa, ni an bani ɓangaren Banu Hanifata. Saboda haka ba wani fifiko, ka tsaya inda kake na tsaya inda nake. Manzo Allah da ya karanta masa takardar sai ya ce na alƙalami ku rubuta masa Bismillahir rahmanir rahim, abin da shi ko bai iya ba. Bismillah, da sunan Allah mai rama mai jin kai.
من محمد رسول الله.
Daga manzan Allah Annabi Muhammadu manzan Allah.
إلى مسيلمة الكذاب.
Kaji inda ya sa masa sunan, zuwa ga Musailama maƙaryaci, dan ba manzan Allah ba ne kai, maƙaryaci ne.
سلام على من اتبع الهدى.
Amincin Allah yana tabbata ga wanda suka bi shari'a ne.
أما بعد.
Bayan abin da na gaya maka,
فإن الأرض لله يورثها من يشاء منه.
Kai kake magana gadon ƙasa, kai kake magana sarauta, kai kake magana matsayi. To bara in gaya ma abin da baka sani ba, ƙasa ta Allah ce, yana ba da gadonta ga wanda ya nufata. Dan ka riƙe wannan ɓangaren ka ce kai za ka shugabance su, dama garin na Allah ne, Allah ko shi yake sarautar da wanda ya ga dama a inda ya ga dama.
والعاقبة للمتقين.
Amma dai kyakkyawan makoma ta tabbata ga masu tsoron Allah. Eh, saboda ka har kai din sai an haɗiye ka.
وقدم عليه وفد طيء.
Sai Musailamatul Kazzabi ya zo yana ta faɗa, ai Allah ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lamari kaza, ni ma Allah ya bani kaza. To sai al-Musailama ya haɗa shi da Sabit bin Qais bin Sammashin, wanda sanda ya zo ya tadda shi akwai wannan icen sandar da aka faɗa na farko a hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi ku ƙyale shi, ko wannan sandar ya tambaye ni wallahi ba zan iya bashi ita ba, bare ya ce shi annabi ne ko Allah tabaraka ta'ala ya aiko shi. Kuma ina tabbatar muku wannan mutumin yadda ya zo ɗin nan to zai zama wata babbar fitina a cikin halitta.
Amma da yanzu nan da yake gurin yana gaban annabi ya ce da zai tuba, Allah tabaraka ta'ala zai yafe masa. Da zai tuba duk wannan abin da ya, da zai tuba, zan sa baki Allah ya yafe masa. Amma kuma Allah ya wanzar da tsiyatarsa, ba zai iya tuba ba, ba zai iya tuba ba. Haka Allah tabaraka ta'ala ya yi masa. Saboda haka haka ya mutu, haka ya tafi, yana cikin gaba da kiyayya da sayyidina Rasulullahi. Haka Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu. Kiyayyarsa da hassadarsa ita ta jashi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama har ya fada cikin wannan musiba. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Saboda albarkacin Annabi mutum ya kiyaye hassada, ya kiyaye hassada a duk abin da yake. To a ci gaba ko a tsaya nan? To alhamdulillah, sai mu kwana nan ɗin ko sai Banu Ɗayye. To sai mu tashi a Banu Ɗayye. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
وروي أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه
Ana cikin jawahir na Imamu Ghazali, Allah ya kare da gare shi, Hujjatul Islam. Al-Imamu Ghazali ya ce an rawaito Sayyidina Umar dan Khattabi, Allah ya kare da gare shi,
سمع بعد موت رسول الله صلى الله عليه وسلم يبكي.
An ji shi bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kuka.
ويقول: بأبي أنت وأمي يا رسول
Yana cewa: Na ba da fansan mahaifina da mahaifiyata gare ka ya ma'aikin Allah.
لقد كان جزءا تخطب الناس عليه.
A farko kana da dabino da kake kututturan dabino da kake hawa kansa kana wa mutane huɗu ba.
نعم، فلما كثر الناس
Da mutane suka yi maka yawa,
اتخذت منبرا لتسمعهم.
Sai ka aka gina maka mumbari ka hau kake jiyar da na baya.
فحن الجذع لفراقك.
Har kututturan dabinan nan yayi bege saboda ka bar shi.
نعم، حتى جعلت يدك عليه فسكنا.
Har sai da ka ɗora hannunka akan kututturan dabinan sannan ya nutsu ya daina kuka.
وأمتك كانت أولى بالحنين إليك.
Wallahi al'ummar ka ita tafi cancantar te wannan kukan kararrashe ta ya Rasulullah. To kuma gashi ka tafi ka basu. Wannan yana yin ta'aziyya ne, marsiyar manzon Allah. Na ba da fansar uwata da ubana sanda ka daina hawa kaɓa dabinan nan kuka yi ka zo kararrashe shi. To yanzu gashi ka ba al'ummar ka ya Rasulullahi, kuma yanzu suka fi buƙatar ka taimake su ya Rasulullahi, kararrashe su.
بأبي أنت وأمي.
Na ba da fansar uwata da ubana gare ka.
لقد بلغ من فضيلتك عنده
Ya kai ƙololuwar darajar ka a gurin Allah.
أن جعل طاعتك طاعته.
Ya mai da binka shine binsa.
وقال عز وجل: من يطع الرسول فقد أطاع.
Allah ne ya ce: Wanda ya bi ka ya ba Allah. Wannan girman ka ya kai a gurin Allah ya Rasulullahi.
بأبي أنت.
Na ba da fansar uwata da ubana gare ka.
لقد بلغ من فضيلتك عنده
Darajar ka ta kai a gun mahaliccinka.
نعم، أن أخبرك بالعفو عنك.
Ya ba da labari cewa ya yi maka afuwa.
قبل أن يخبرك به.
Kafin ma ya ce za ka yi laifin, baka ma yi laifin ba ya ce ya yafe maka saboda girman darajarka. Gashi ma Allah ya faɗa, ta'ala ya faɗa a Tauba: Afallahu anka ya Rasulullah, ja zamaninka, Allah ya daɗe da ranka ya Rasulullah.
عنك لما أذنت.
Lima azinta lahum, da ma baka yi musu imani ba, da ma baka yi musu wato izini ba. Haka Allah ya ce da manzo Allah. Ya yi izini ya ce afuwa, ba sai sun tafi yaƙin ba, babu komai. Sai ashe makaryata ne. Sai Allah ya turo Jibrilu ya ce Allah ya ja zamanin ka ya Muhammadu, da ma baka yi musu ba ma baka yi musu umarnin ba, domin da ma duk makaryata ne. Wannan kalmar Allah yake so ya ga annabi, amma sai da ya girmama manzo Allah ita, kuma ya ce ba ma laifi ba kai mun ba wannan abin da kai musu. Wannan daraja ta kai a gurin Allah.
بأبي أنت.
Na ba da fansar uwata da ubana gare ka ya ma'aikin Allah.
لقد بلغ من فضيلتك عنده
Girmanka da darajarka ta kai a gun Allah.
أن بعثك آخر الأنبياء.
Ya aiko ka kai ne na ƙarshe a cikin annabawa.
وذكرك في أول.
Amma da zai lissafa kai ya kawo a farko.
فقال عز وجل:
Allah tabaraka ta'ala ya ce:
وإذا أخذنا من النبيين ميثاقهم.
Allah ya riƙe alƙawari daga annabawa.
نعم. ومنك.
Sai ce daga wajenka kai ne na farko, sai kuma ya ɓoye sunan bai ambata ba, kai kuma sai aka koya maka faɗar sunansa gatsal yadda baka iya kiran sunan ubanka. To Allahn da ya yi shi ma bai iya kiran sunansa da wannan ba, sai ce wa minka, daga kanka na fara ya Muhammadu.
ومن نوح.
Sai annabi Nuhu.
وإبراهيم.
Sai Ibrahim.
نعم.
Haka na riƙe alƙawari wa Musa wa Isa, sai na riƙe wannan alƙawarin daga gare su.
نعم. بأبي أنت
Kaga bai faɗi sunansa ba, bai faɗa masa sunansa ba, bai kira shi ba, girmama shi ya martaba shi. Ai kana ganin girman abin, to sunan ma nauyinsa kake ji. Imam Malik ya ce in ya ji an faɗi sunan manzo Allah, ya ce malamin sa sai ya ji fata, wato gashin jikinsa tsigarsa tana tashi in ya ji ana faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gabansa. To ya ce na ba da fansar uwata da ubana gare ka ya ma'aikin Allah.
قد بلغ من فضيلتك عنده.
Girman ka fa ya kai a gurin Allah.
أن أهل النار يودون أن يكونوا قد أطاعوك.
Yan wuta ne in an shiga wuta Allah yana kwankwada musu azaba, amma babu abin da za su riƙa cewa sai su riƙa cewa ina ma, ina ma sun bi manzon Allah, ina ma sun so manzon Allah, ina ma sun ga girman manzon Allah, ina ma ba su raina annabi ba.
وهم بين أطبائها.
A lokacin fa suna tsakiyar rufin wuta ane musu azaba, amma kai suke halattowa.
نعم. يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا
Suna cewa ina ma, ina ma mun ba Allah mun bi manzon Allah. Kaji fa ya ce kai ka ce ka ba Allah kurum, ce ina ma na ba Allah na bi manzon Allah a duniya, ina ma ba mu raina manzon Allah ba, ina ma ban faɗi wata magana mummuna akan annabi ba, ina ma ba mu ɗora mutane akan rashin ganin darajar annabi ba. Ana tsakiyar wuta ana kora azaba, an nuna musu mu kuma malam fi maqadi sidiqin inda malikin muqtadir, muna watayawa a cikin aljanna gata muna tare da masoyanmu, mun zama baranyinsa, mun zama yaransa, mun zama bayi a wajensa, muna yi masa fadanci, su kuma suna can suna cikin azaba. Sai na ma mun bi irin su malam Abba ana maulidin manzon Allah, na ma mun zo mun bi mun durƙusa mun nuna alfarman manzon Allah. Ga su can a kusa da masoyansu, ga su can suna kusa da masoyansu. Allah kai mana haka.
بأبي أنت وأمي يا رسول الله.
Sai na Umar ya ƙara cewa na ba da fansar uwata da ubana gare ka ya ma'aikin Allah.
لئن كان موسى بن عمران أعطاه الله حجرا.
Shi fa annabi Musa mu'ujizar da Allah ya bashi muka ji ta, Allah ya bashi dama ya ɗauki sanda ya bugi dutse ruwa ya fito a cikinsa.
فماذا بأعجب من أصابعك.
Yaya zan kwatanta abin mamakin da ya bayyana wanda ruwan ya tsatsafo ta yatsun hannunka ya Rasulullahi?
منها الماء صلى الله
Sama da mutum 1000 suka sha wannan ruwan ya Rasulullahi. Ni mu'ujizarka da falalar da Allah ya baka ta fi min abin mamaki da mu'ujizar annabi Musa. Wannan Umar ne ke faɗa wa manzon Allah bayan wafatin annabi, yake faɗar darajojin da Allah ya ba manzon Allah.
بأبي أنت وأمي.
Ya Rasulullahi, na ba da fansar uwata da ubana gare ka.
لئن كان سليمان بن داود.
In dai annabi Sulaiman Allah ya bashi mu'ujizar, Allah zai bashi iska guduwa hasharun warawa wa hasharun, tana tafiya da shi duk yini ɗaya tafiyar wata ɗaya, duk kwana ɗaya da za ta yi da daddare tafiyar wata ɗaya. Saboda haka a yini da kwana tafiyar wata biyu yake yi. Yace to ni mu'ujizar da Allah ya baka tafi mu'ujizar annabi Sulaiman a wajena, in ji Sayyidina Umar. Kai kana nan kana cewa annabi ka a fifita shi, to ga Umar Allah ya ƙara yadda gare shi ya ce mu'ujizar annabi da martabar annabi ta fita annabi Sulaiman. Ko bayan wafatin annabi yake bara, kamar yadda muke taruwa mu faɗi darajar manzo Allah bayan wafatinsa. Sai na Umar haka ya faɗa mu annabi sallallahu alaihi wasallam bayan wafatin annabi, ya ce in Allah ya bashi mu'jizar iska ce tafiya da shi, kai ba zan faɗi abin da ya baka. Fa ma za biya ajaba, to ni abin da ya baka yafi wancan abuna daraja da matsayi da abin mamaki. Shine Allah ya baka buraka.
حين سريت عليه إلى
Hina saraita alaihi ila sama'i sabi'a, sanda kawo buraka ka hau saman bakwai.
نعم. ثم صليت الصبح من ليلتك.
Sannan ka hau saman bakwai ka dawo kai sallar asubahi tare da jama'arka. Shi ba sai a yini ne za ta tafiya wata guda, kai kuma a dare ka je saman bakwai ka wuce sama kuma ka dawo aka yi isbahi da kai. Ne mu'jiza ka tafi burge ni ya Rasulullahi.
بأبي أنت وأمي.
Na ba da fansan mahaifiyata da mahaifina gare ka.
لئن كان عيسى ابن مريم أعطاه الله
Idan dai Allah ya ba wa Annabi Musa Isa mu'ujizar ta da matacce,
فماذا بأعجب من الشاة؟
To ne mu'ujizar da aka baka ta fita Annabi Isa a wajena, kuma ta fi burge ni, in ji Sayyidina Umaru. Biya ajaba, ta fi burge ni da kawatar da ni.
من الشاة المسمومة.
Akuya aka yi wa, aka yanka, aka dafa, aka zuba guba a ciki, amma aka kawo ta gaban ka ta yi magana. Kai matacce ka tasa, ya mutu ba wani abu, kace kai tashi, kun bi iznillah, ya tashi. Kai ko wannan bayan an yanka, an dafa, an soya, an yi romo, aka zuba samma a ciki, aka sa guba, aka kawo ta, ta zo bakin ka tace ni ce wance kaza kaza aka yi maka ya Muhammadu. To ni wannan ta fi burge ni akan wancan.
وهي مشوية.
Gashi an gasa ta fa, an gasa, an soya, an ka maka, amma ba ta yadda ba sai da ta yi magana.
فقالت لك الزراع.
Kai yanzu ko naman akuya aka ɗauko aka baka, ka isa ka ce naman guri kaza ne? In dai ba mahauci ne kai baka ce wannan bundi ne, ko ka ce wannan gurin guntsi ne, ko ka ce wannan abu kaza ne. Amma ba haka me shi zaka iya ganewa? To ita da ya kawo baki ta ce karkaci, san ma aka yi a jikina. Amma saboda kunyar wadda ta kawo, kai ya tozarta ta, ya ce ba komai, ya danna a baki ci, saboda jin kunya kai ya tozarta ta. Mahmudu Zati.
فقالت لك الزراع.
Har akuyar karfata ce take gaya maka.
لا تأكلني فإني مسمومة.
Karkaci, guba ce a jikina.
بأبي أنت وأمي.
Sai na Umar ya ce na ba da fansan uwata da ubana gare ka.
لقد دعا نوح على قومه.
Annabi Nuhu fa addu'a yayi wa mutanensa, Allah ya halakan masa da su.
فقال لا تذر على الأرض من
Yake cewa da su: Kafirina dayyara, ya Ubangiji, kar ka bar ko da zanzaran sauro a cikin waɗannan kafiran, ya Ubangiji, ko da gidan gizo-gizo, Allah ka tafiyar da su. Kuma yana yi, Allah tabaraka ta'ala ya halakar da su. Allah ya kawo ruwan dufana, ba wanda ya tsira in ba ɗansa, in ba wanda ya ɗiba a cikin wannan jirgi nasa ba.
ولو دعوت علينا بمثلها لأهلكنا كلنا.
Ya ce wallahi irin wannan addu'ar mu da kayi a cikinmu, da gaba kiɗai sai an halakar da mu. Amma kai sai ka yi me kai?
فلقد وطئ ظهرك.
Sai kai shiru, ka ce Allahumma hadi qaumi fa innahu la ya'lamu. Sanda ka je Da'ifa aka yi ma jini, mala'ikan dutse ya zo ya ce ga duwatsu nan zan sako su in dandake irin yadda kwai ake yi wa kwai, haka zan nike al'umman nan. Sai manzo Allah ya ce ah, ba dan haka aka aiko ni ba. Allahumma hadi qaumi fa innahu la ya'lamuna. Sai Allah ya ai so nake ni a tsatsan wanda suka yi min a samu wanda za su yi imani da Allah. Haka ko aka yi. Har yanzu Da'ifa kuma yana daga cikin ƙasar da jihar da take mafiya suturta a cikin Saudiya. Duk su Dammam ɗin nan tafi su.
فلقد وطئ ظهرك.
Gashi ya Rasulullahi, an taka bayanka sallallahu alaihi wasallama.
وأدمي وجهك.
An zuban ma da jini a fuskarka, ta yi jini.
وكسرت رباعيتك.
An karya maka haƙorinka, turmin haƙorinka.
وأبيت أن تقول إلا خيرا.
Amma duk da wannan abin da aka yi maka, ka kasa yin mummuna addu'a, sai cewa kake yi me?
فقلت اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون.
Sai cewa kai da su: Allah ka gafarta musu, basu sanni ba ne wallahi, kai musu afuwa, basu sanni ba ne, shi yasa suka yi min haka, da sun sanni ba za su yi min ba. Wai har nema musu hanzari yake a gun Allah. Rasulul malahimi ne.
بأبي أنت وأمي.
Na ba da fansan mahaifina da mahaifiyata gare ka ya Rasulullahi.
لقد اتبعك في قلة سنيك.
Sinika. Ya ce gashi waɗanda suka bi ka daga jama'arka tare da ƙarancin shekarun da kai a duniya da taƙaitar rayuwarka, waɗanda suka yi imani da kai.
وقصر عمرك. نعم، ما لم يتبع نوحا في كثرة سنه وطول عمره.
Wallahi waɗanda suka biyo bayanka a yanzu tare da ƙarancin shekara nawa kai, shekara 10 kai, 13 a Maka baka ji daɗi ba, ka zo Madina ka shekara 10 baka ji daɗi ba, shekara 23 kai kana kira zuwa ga Allah, kai shekara 40 a baya tasowarka, shekara 63 kacal kai a rayuwarka ya Rasulullahi. Amma waɗanda suka bi bayanka sun fi waɗanda suka biyo Annabi Nuhu tsawon shekara 50,000 da yana kira. Amma kai falalarka gashi a ɗan wannan shekarun Allah ya tara maka abin da ya tara ma.
ولقد آمن بك الكثير.
Gashi mutane da yawa sun imani da kai.
وما آمن معه إلا القليل.
Shi ko annabi Nuhu ba wanda ma suka imani da shi sai iya wanda ya dora a cikin jirgin sa. Iya wanda ya dora a cikin jirgin nan su kenan ake cewa safinatu Nuhu.
بأبي أنت وأمي.
Na ba da fansar mahaifina da mahaifiyata gare ka.
لو لم تجالس إلا كفؤا لك.
Ma jalastana, da a ce yadda Allah ya yi ka, ka ce a irin yadda ya yi ka da yadda kake za ka nemi wanda za ka zauna da su, da duk ba mu cancanci mu zauna da kai ba. Ka ji fa sai na Umar, da a yadda kake Allah ya yi ka, ka ce sai irin ka za ka zauna, to da duk ba mu cancanci zama da kai ba. Ai ba mu kai ka ba, ba mu kai ka ba, yaushe za mu iya zama tare da kai?
ولو لم تنكح إلا كفؤا لك.
Da irin ka, ka ce sai irin ka kamar ka za ka aura, To da ba za ka auri ƴaƴayen mu ba ma.
ما نكحت إلينا.
Dan to ai babu irin ka, babu kamar ka, babu tankwacin ka. Alfarma ma kai mana da kake iya zama tare da mu, arziki ka bamu da ka auri ƴaƴayen mu. Kaga dai ya auri ƴar Abubakar, ya auri ƴar Umar, ya aura wa Usmanu, ya aura wa Aliyu. To mu da baka yi haka a tsakanin mu ba, dan duk kafi ƙarfin mu ya Rasulullahi.
ولو لم تأكل إلا كفؤا لك.
Da in zaka ci sai da irin ka, to da ba za ka iya cin abinci tare da mu ba, dan ba mu kai tsarkin ka ba.
فلقد والله جالستنا.
To amma gashi kana iya zama tare da mu.
ونكحت إلينا.
Ka auri ƴaƴayenmu.
وواكلتنا.
Ka ci abinci tare da mu.
ولبست الصوف.
Ka sa rigar gashi, rigar fata ta tumakai.
وركبت الحمير.
Gashi kana hawa jaki.
وأردفت خلفك.
Ka ɗora wani ma a bayanka.
ووضعت طعامك على الأرض.
La haula wala quwwata illa, ba ka iya cin abinci akan teburi sai a dandariyar ƙasa saboda tawali'u.
ولعبت أصابعك.
Kuma ka gama cin abincin ka saka yan yatsunka.
تواضعا منك صلى الله
Dan kaskantar da kai gare ka ya Rasulullahi. Kai, wannan girma naka ya isa ya Rasulullahi, wannan ɗabi'a taka ta kai. Wake da irin wannan ɗabi'ar, wake da irin wannan halayyan ba kai ba ya Muhammadu.
نعم. وقال بعضهم.
Wasu daga ciki suka ce,
كنت أكتب الحديث وأصلي على النبي صلى الله عليه وسلم فيه.
Yace ni ina rubuta hadisin annabi, amma in na karanta hadisin ko na rubuta ba na yin salati ga manzon Allah a cikinsa. Wala usalli ko wa usalli ala nabi, ina wa manzon Allah sallama salati a cikin hadisin da na rubuta, amma ba na cewa wa sallimun taslima, ba na faɗa.
فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم في المنام.
Yace sai na ga ma'aikin Allah a mafarki. Allah ka nuna mun shi, wanda ma ya ce amin shi ma ya gan shi.
فقال لي.
Sai annabi ya ce da ni,
أما تتم الصلاة علي في كتابك؟
Me zai hana a littafin kawai ka cika min salati na ba?
فما كتبت بعد ذلك إلا صليت وسلمت عليه.
Tun daga lokacin da na rubuta wa annabi salati a hadisi, ina rubuta qala sun sallama, sai je sallallahu alaihi wa sallama, sai na ce wa sallama, sai na karasa. Tun daga wannan lokacin a mafarki annabi ya gaya masa, kuma ya dore ya ci gaba da yi.
وروي عن أبي الحسن الشافعي.
An karɓo daga Abi Hasan Shafi'i yana cewa, na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a mafarki.
رأيت النبي صلى الله عليه وقلت يا رب.
Sai na ce ya ma'aikin Allah,
جوزي الشافعي عنك.
Kai, Allah kwa ya saka wa Imamu Shafi'i daga wajenka saboda abin da ya maka ya Rasulullahi. Haisu ya qulu fi kitabihi ar-risala, lokacin da yake rubuta littafin sa na usul fiqh risala.
في كتابه وصلى الله على محمد.
Sai ya rubuta wannan salati a farko bayan bismillah, cewa yayi sallallahu ala Muhammadi, inji Imamu Shafi'i.
كلما ذكره الذاكر.
Duk sanda waɗanda suka ambaci Allah suka ambaci Allah, to Allah ya salati ga manzon Allah.
وغفل عن ذكره الغافلون.
Duk Allah ya wa annabi salati duk sanda marabkana suka rabkana ga barin salati ga manzon Allah. Kaka mai na cewa Allah ya manzon Allah salatin da ba zai yanke ba. Sanda kai kake tunawa, sannan koniya ya rabkana. To in shi adadin rabkanar tasa, Allah ya wa annabi salati. Adadin zikirin annabi da ambatan annabi, Allah ya wa annabi salati. To ai ko in dai ba a zikirin an rabkana, in ko an rabkana to ba a zikiri. To kar Allah ya ce wa annabi salati da ba zai yanke ba. Imamu Shafi'i ne ya kirkiri salatin, sai ya sa a cikin littafin sa risala. Ya ko bai san salati Ibrahimiyya ba? Shi ma bai san salati Ibrahimiyya din ba ne? Shi ma bai yarda da salati Ibrahimiyya din ba? Ya raina salati Ibrahimiyya din ne yasa yayi haka? To ba za ka ji ta goma shin ma da annabi ya masa.
فقال صلى الله عليه
Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Haba, kana ina?
عني.
Kana ina? Har sai ka nema wa Shafi'i alfarma a gurina? Wannan salatin da ya yi min, sallallahu ala Muhammadin ma kullama zakarahu zakiruna wa gafala an zikrihi gafiluna, iya nan ya tsaya a littafin nasa. Sannan ya min wannan salatin kace sai ka nema masa alfarma a guna? Ai tuni na saka wa Shafi'i, tuni an saka masa. Me ake masa? Na nema masa ba zai tsaya ba a filin alkiyama. Allah ba zai bincike Imamu Shafi'i ba saboda wannan salatin da ya rubuta a littafinsa. Haka manzo Allah ya fara. Ai an saka wa Shafi'i ba za a tsaye da shi ba a filin alkiyama. Hisabi dai to baya cikin wanda za a yi wa hisabi saboda wancan salatin da ya rubuta mu. Kuma mu karanta sallallahu ala Muhammadin kullama zakarahu zakiruna wa ghafala an zikrihi al-ghafiluna, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin kullama zakarahu zakiruna wa ghafala an zikrihi al-ghafiluna, wa sallallahu ala Muhammadin kullama zakarahu zakiruna wa ghafala an zikrihi al-ghafiluna. Shine abin da Shafi'i ya rubuta. Annabi ya ce a gaya masa ba za a tsaye da shi a filin hisabi ba. Wannan falala ce, kaga falala ce kawai Allah ya bayar ga wannan salati da Allah ya sa Imamu Shafi'i ya kirkira ye. Amma zaka kamanta shi da salatin Ibrahimi? Zaka kamanta shi? Ba za ka taɓa kamanta alfarmarsa da martabarsa a gun Allah da Ibrahimi ba. Amma wannan yana da wata falala da ya samu wanda annabi ko bai faɗi irin wannan falalar a salatin Ibrahimi ba. Amma ko ba ya nuna fa wannan ya kai matsayin salatin Ibrahimi din ba. Don Allah a gane, a dinga ajiye komai a mahallinsa. An fahimta, a ajiye komai a inda yake. Fahimta da ilimi shi yake bada haka. Jahilci ne ke sa mutane su yi ta ɗauko bara suna mai da ita bana, ana ɗauko gaba a mai da ita baya, a ɗauko sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama, ba ma haɗi ko kaɗan. Annabi sallama yana faɗa, a mai aiki ɗaya a cikin ku, idan waɗancan za su zo, mu da za mu yi aiki ɗaya za a ba mu ladan sahabi 50. Har sahabban suka ce irinmu, manzo Allah ya ce irinku. Aikin ɗaya in yayi, sallah in yayi, sai an ba shi ladan sallar sahabi 50. Kai ka isa ka ce ka kai hancin takalmin sahabi? To ba falala bace aka baka? Falala ce. Saboda haka falala ba ta nuna fifiko. Wannan shine gaskiyar zance, falala ba ta nuna fifiko. Ba dan an fi ba ne ba, a falala ce kawai Allah ya bayar ga wani abu wanda kuma bai ba da ita ga wani abun ba. Abu nawa ake yi ma ɗarewa uba? A nawa ma ko? Yanzu kai ka haifi ɗa kuma yanzu ya fi ka. Kai cikin aka haife shi, amma abin da ya mallaka baka same shi ba, sai nuna ɗan ya fi ka, ya fi ka hankali, sai nuna ya fi ka shekaru, sai nuna ya fi ka daɗewa, sai nuna ya fi ka wayewa. A'a, kawai falala Allah ya bashi. In ya ga dama sai zo ya ɗauki nauyin gidan ma gaba ɗaya. Nauyin gidan kam sai ya ɗauka, kuma kana nan da rayuwar taka. Amma ga wata falala Allah ya ba ɗanka kuma da bai baka ba, ba wayo ya fi ka ba, ba iya sanin abu ya fi ka ba, ba komai da Allah yake yi ya maka, sai kuma ya ba ɗanka abin da bai baka ba. Ya za ka yi? Har wani abin kana so sai ka nema. Yanzu duk wanda ya gwamna a Kano ubansa ya yi gwamna? Duk wanda suka yi gwamna a Kano ubansa ya yi gwamna? To sai ya nuna ɗan ya fi uban, kuma ɗan ba zai je gaida uban ba, ba zai durƙusa uban ba, sai nuna ya fi ubansa. Amma ba shi ne lamba ɗaya a Kano, tare da ga ubansa a garin, ubansa yana garin, kuma zai je inda ubansa ba za shi ba, zai magana a ji shi, amma kuma uban bai isa ya faɗa a saurara ba. Falala Allah ya bashi kawai. To a ajiye komai a matsayinsa. Wannan uban sarki ne, ko wannan uban gwamna ne, wannan kuma gwamna ne, matsayinsu daban, matsayinsu daban. Do Allah an fahimta, komai a ajiye shi a matsayinsa. Kai duk takamarka na gwamna, alfaharinka uwarka ko ubanka, sai ga wani gwamna ma ya je uwarsa ta ɗora ma hannu aka, to kai ka isa kai masa haka? In ba ita ba wa isa haka? A'a, ya isa ya tinkawo ya fita? Falala ce Allah ya bashi kawai, falala ce Allah ya bashi, shi ne a wannan abu. So da ka ajiye komai a inda Allah ya bashi, komai da darajarsa da falalarsa, amma muƙamin da ya abin da ya zo daga annabi ba a kama shi da komai, ba a gama shi da komai, ba za a danganta shi da wani abu ba. Allah ya ba mu albarka annabi. Muna ƙara tunatar da yan uwa zaman yau, idan Allah tabaraka ta'ala Ya nuna mana. In Allah tabaraka ta'ala ya yarda, yau za mu zauna kamar ƙarfe 10 kuma zuwa abin da Allah ya kaddara zuwa wayewar gari, idan Allah tabaraka ta'ala ya kai. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya sa mana albarka a ciki, Allah tabaraka ta'ala ya sa mu zaman lafiya. Kuma abin da za mu.